Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuke, ta ce itaciya ko in ce bishiyar tumfafiya, tana da ganye, tana da 'ya'ya, tana da fure, kuma tana da sassaƙenta da sewarta. To wannan bishiya tana da albarka, a matattara ne na aljanu. Aljanu suna fakewa a cikinta, kuma ana magani da ita, ana dafa'i kala-kala. Ana ɗiban ganyenta guda bakwai, a yi rubutu na Ayatul Kursiyu, a daka shi, a yi hayaƙi da shi domin samun dafa'i. Sannan ana ɗiban ganyenta ƙwaya huɗu idan an yi maka aihuwa. Ka ɗauki ganyenta haka ƙwaya huɗu, in ka karye shi, ka je ka sa a kusurwan kowane ɗakin ka, gabar da yamma, kudu da arewa, da niyyar Allah ya kare maka abun da ka haifa. Sannan wannan furen nashi ana ci, ana cin sa, yana da dafa'i sosai. Abun lura, kada mutum ya kuskura ya je shi ya bar wannan abun ya shiga idonsa in ya je ɓalla, yana makantar da idon mutum. Kar mutum ya fara wannan ganganci. Amma shi cin wannan bai da aibi. Ana ɗaukan guda bakwai a tsinka a ci, kuma jalabi ne, kuma sannan yana gyaran gida ga masu iyali idan ka ɗauki shi ka ci shi wannan fure ɗin. To in Allah ya yarda za mu kawo muku yadda ake amfani da wannan ƙwallon nashi da kuma sassaƙen shi da saiwar shi a bidiyo na gaba. In mun zo da abun da za mu tono, saiwan za mu tono, mu gaya muku yadda za a yi amfani da shi. Ku ci gaba da bibiyan wannan cibiya tamu mai albarka ta Mai Addu'a Traditional and Islamic Medicine. Daga ni naku Dr. Imrana Mai Addu'a Medicine. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Ga mai neman ƙarin bayani, zai iya ɗaukar number mu 08062929717 ko 09066286628. Sai mun ji ku kira ko kuma WhatsApp ko kuma turo saƙo a duk inda kuke. Masha Allah.